Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal, babi na 170. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Sosai babban yaya sake haɗe fuska a dakensa ya ce, "Sai ki gaya min yaushe na wulaƙanta ki. Ko runguma matata ya zama laifi saboda kan ranki ya ɓaci, antina?" Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Da sauri Sahiba ta kalli babban yaya ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ban ce haka ba, kuma ni ba antinka ba ce, amma ka ji tausayi na, ka yi min adalci yaya Fadil. Na san na yi kuskure, amma na yi alkawarin gyarawa. Yanzu dan Allah ya kake so yarinyar nan ta ɗauke ni? A ranar fa da zaka dawo wajena ka bar garin nan, sai yau kake dawowa. Maimakon kuma ka zo ka sauke haƙƙina, sai ka tsaya a wajenta saboda tana amarya." Sosai babban yaya taɓa baki ya kalli ta tare da faɗin, "Look, ba na son damuwa daga shigowa ta, okay? Sannan ki ba ma kanki dukkanin amsar da ta dace a yi. Ki kuma duba lokaci, yanzu nata lokacin ne. Ruwanki ne ki gyara ki yi amfani da lokacin da zai zo nan gaba. Ruwanki ne ki ci gaba da shirme ki rasa gaba ɗaya. Dan ba damuwa ta bace na sake wata tafiyar a ranar girkin naki." Ya ja tsaki ya juya ya fice abinsa. Rashin iya maganar Saki ba na ƙona masa zuciya. Sam bata san yadda ake tauna magana kafin a fitar da ita ga miji da laushi ba. Kawai duk abin da ya zo mata kan harshe furtawa take. Shi kuma baya son raini. Shi yasa ko iya zama ya yi fira da ita baya son yi. Amma wallahi da za ta san irin maganar da za ta dinga masa da mutuntawa, da ta same sa fiye da yadda take so. Duk da dai auren haɗi aka yi musu, zuwa yanzu jini ya gauraya da ruwa tun da dai ga 'ya'ya. A ɓangaren kuwa Sanato Bukar kuwa, sai da Rabilu ya ce nak da abinci ya sha lemon kwali, sannan hankalinsa ya dawo jikinsa ya fuskanci Sanato Bukar da kyau. Sanato Bukar ne ya gajeren tsaki, don tun ɗazu ya ƙosa Rabilin ya kammala. Cike da takaici ya kalli Rabilu ya ce, "Kai idan ka kama abinci baka ji baka gani kamar wani jinin yunwa." Da sauri Rabilu ya ce masa, "Ranka ya daɗe, menene maraba?" "Ai jinin yunwa ne. Rabo na fa da abinci lafiyayye irin wannan tunda na bar gidan nan. Kada kawai Alhaji, Allah ya raba mu da faɗuwar baƙar tasa kawai, ranka ya daɗe. Yanzu dai gani na yi dar da ni, me kake so? Ka san ni ko wuta kace na faɗa, Allah kafin ka rufe bakinka ma na gama cinyewa a cikinta." Wata dariyar ƙeta Sanato Bukar ya sai kuma ya ce masa, "Ja'iri, lalle ka yi wujiga wujiga Rabilu. Shi yasa da na ganka ko a ido duk ka zama wani kwashe. Shi yasa da na ganka nan ko a ido duk ka zama wani kwashe wuya tamkar mariƙin lema. To manta dai, komai ya wuce, yanzu sabon aiki ne ya tashi, amma kuma tsoho ne da ya kwanta za a tayar." Da sauri Rabilu ya ce masa, "To ranka ya daɗe, yanda ka ce haka za a yi. Na gabashi ne ko na kudanci ko na arewaci?" Gyara zama Sanato Bukar ya ce masa, "Batun yarinyar can da ɗan gidan Darma ya aura. Ina son kayana su dawo hannuna ko da tsiya-tsiya ne. Don haka kawo shawara." Sosai Rabilu ke jinjina kai tamkar tsohon ƙadangare. Sai zuwa can ya numfasa ya kalli Sanato Bukar ya ce, "Turƙa shi, ranka ya daɗe, wannan fa tamkar tado da yaƙin duniya na uku ne, lokacin yinsa bai kai ba. Ka sani na sani wannan yaron ba ƙyalle ba ne, ƙyalle ne. Shi fa baya tsoron taho mu gama. A mutu ko a rayu akan mutuncinsa zai iya sallama rayuwarsa. Balle wannan yarinyar na ji gagarumin tarihinsa da ita. Tsohuwar zumarsa ce, sannan rerensa ce ta ainihi, dan tare uwar goyonsu ta goye su ta kuma yi musu tawaye. Ba wannan ba ne ma matsalar. Saboda yadda suke son juna bayan an musu sharrin rabuwa ta zo, sun yi shekarun da ba sa tare da juna da ciwon zukata. Amma suna sake haɗuwa sai aka ji lub, ko ciwon ƙirji wani bai sake kukan yana yi a cikinsu ba. Ka san kuwa wannan ƙauna ta kai ƙauna. Dan ni in ba hafin ba wallahi ban taɓa ganin irin wannan soyayyar a zahiri ba. Ba wai fa ba a yi ba ne, ana yi ma irin wadda ta fi tasu. Amma sai ka ga an yi aure labarin ya canza. Duk da dai su ma dai har yanzu ba a tsallake ko da goma ta marmari ba ne balle mu tantance." Sanato Bukar ne ya kalle shi sosai ya ce masa, "Eh to ai kai ma ka ji ka ba ma kanka amsa da kanka. Wannan zamanin har wata soyayya ce tsakanin maza da mata? In ba ta ina son kuɗinka kana son jikina ba?
Malam kuɗi ita ma ta gani shi yasa ta riƙe amana. Shi kuma shegen kayan marmari ya gani shi yasa. Na haka wuta za mu bata iya wuta da kuɗaɗe, na tabbatar za ta gudu za ta saki wancan layin ta dawo namu. Rabilu ne kalli ubangidan nashi ya ce, "Eh to ban Musa maka baran ka ya daɗe, amma dai da za ka fahimce ni kuma ka ji shawara ta ɗin nan, da dai an batta. Mu dai sake komawa matsayinta inda aka hau ta nan ake sauka. Wato can wajen ubanta. Dan ka san su har yanzu fa zaman jira suke yi, ka dawo za a baka ita. A bincike mai ƙarfi kuma da na har yanzu ba su san mata ya aure ba. Ta ma kuma auri ɗan gidan Darma. Dan kakan nan tata ta tsane shi. Da a ce sun sani ai da yanzu wani batun ake ba wannan ba." Sanato Bukar ne ya murmushi ya kalli Rabilu ya ce masa, "A yi ban kita taka ba Rabilu, amma ka san akwai 'yan kuɗaɗe na dama a jikinsu, kuma dole ne zan bibiyi kayana. Sile ba zan iya yafewa a ciki ba, kai ma ka sani." Rabilu ne ya sha haƙura ya ce, "Tabbas haka ne Alhaji, ni ma ban baka goyon bayan ka yafe ba, kuma zan taya ka yaƙin ƙwato su. Shi yasa na ce mu sake komawa ta can, wasan zai fi daɗi. Za mu jefi tsuntsu biyu da dutse guda kenan. Mu haɗa rikicin bala'i tsakaninsu da ɗan gidan Darma ɗin. Mu kuma mu ce kuɗaɗen mu ko yarinyar. Dan na tabbatar a yanzu babu ko sisi a bishashar arzikin da kai musu. Ka san dai mutumin ƙauye idan ya ga banza, ya iya kwanciyar magirbi. Sai dai kuma akwai tsoron ɗan sanda. Wuta za mu ba su iya wuta mu ce kuɗi ko ya, ko kuma ofishin 'yan doka." Sanata Bukar ne ya kalli Rabiu ya ce masa, "A kai fa banza ne, ka manta ubanta ɗan dokan ne da kansa?" Shiru Rabilu ya kalli Sanato ya ce masa, "Eh kuma haka ne ranka ya daɗe. Barikin sojoji za mu je ka samo gidiba-gidiba majiya ƙarfi kamar guda 10 zuwa 20. Kawai sai mu ɗebe su a ita ƙauyen a tattaro su." Da sauri Sanato Bukar ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Eh kai ma ka zo da magana nan Rabilu, in dai wannan wasan ya faɗa fiye da na farko. A maimakon mota da ka ci wancan karan, wannan karan har da kuɗaɗe." Rabilu cikin dariya ya ce, "Doron ka ya daɗe, ina godiya. Amma motan ma fa ta wancan karan har yanzu ba a bani ba. Ka san da ka tura ni wajen Ola daga cewa sai an min sabon fenti har yanzu bin sa nake yi baya sauraro na?" Dariya Sanato Bukar yake ce da ita. Sai kuma ya bubbuga kafaɗar Rabilu yana faɗin, "Kwantar da hankalinka, wannan karan hannu da hannu zan baka. Sai ma ka zaɓa ka dirje sannan. Ka ina gama har da kyautar gida za ka samu. Dan ni kaɗai na san irin roman lagwadar dimokuraɗiyyar da na hango. Kaga yarinyar nan ta ko'ina ta cika cif-cif, rainon madara da lemon kwali. Wato shegen yaron nan da alama akwai lafiya. Dan yarinyar nan kyawun da ya ƙara mata ba dai shinkafa ba wallahi sai dai madarar kwali." Rabilu ne shi ma yake ci da dariya ya ce, "Allah ranka ya daɗe." Sanato Bukar ne ya ce, "Ayi Rabilu ba a magana wallahi. Dama fa mace ce iya mace a wajen nan. Ka san baƙaƙen matan nan da muke rainawa kullum idanuwanmu a nunar rana 'yan bilicin masu fi yawa. Dan shi farin usul farin so ne da ƙauna ɗan fenti ne daga Allah. Amma baƙaƙen matan nan 'ya'yan Malam Shehu wallahi talauci ne kawai. Amma kadara ce mai girman gaske. Yau hauka ake na ƙara auren farare?" Dariya sosai Rabilu yake ce da ita. "Ni fa Allah ba na son kitson nan. Ba ga sallah na zuwa ba sauran 'yan kwanaki, ka bari zan yi." Murmushi Ajo dai ya ce mata, "Haba besti, wai kina son komawa ƙazama ne? Mata ai da kitso aka san su. Amma tsakani da Allah ke babu abin da ake kai ruwa rana a kansa da ke sai kitso. Kanki wata kusan 2 babu kitso. Kullum sai dai mu taje a ɗaure dibi har ya fara raguwa." Hawaye sosai ke ziraro mata. Dan a duniya babu abin da Manal ta tsana irin kitson nan. Da a ce an yarje mata su yi aski da ita ce za ta zama shugabansu. Ni kuwa na cewa ya ga na Shamsiya Salihu. A dai yi rufa-rufa kawai na Manal ne ya fito filin subhanahu. Zuru ee yana kallanta. Ƙasar ransa kam dariya ce ke cinsa sosai. Kusan sati 2 kenan yana wannan faman da ita. Amma kiru da muzu da yayi magana sai ta hau ciwon ƙarya. Shi kuma har ga Allah yana mugun son ganinta da kitso.
Allah bikyar za a haifa masa, kada a haifo mai gudun kitso. Bestie, ta kira shi cike da shagwaba tana girgiza masa hannu. Ke da sauke ajiyar zuciya ya ce mata, "Bestie. Na Allah ka haƙura ka bari sai sallar. Ka kwana fa 9 ya rage duka-duka. Kuma ka ce za mu je girda Kaduna. Ba sai kawai na yi kitson ba?" Murmushi kana ya ce mata, "Bestie kenan. Karfa lokaci yake ce za ki saka min rigima." Da sauri ta ce masa, "Allah ba zan yi ba." "To kin tabbatar?" Da sauri ta gyaɗa masa kai ya ce mata, "To shikenan. Gashi nan na yi rikodin na ajiye. Zan kuma tura ma Ummu da Yaya Fauzan su ajiye don su ne su zame min shaida. Ki tashi ki haɗa min shayi, bara na je balkoni na motsa jiki, kwana 2 jikina na ciwo. Ban motsa shi yadda ya kamata ba." Fuskar ta cike da murmushi ta ce masa, "Ina ƙaunar ka bestie." "Ni ma haka bestin bestie. A yanzu ku ne duniya ta mai girman gaske ke da onboy ɗina." Ya yi maganar yana kamo ƙugun da ya matso da ita gabansu ya sumbaci cikinta. Sai kuma ya ɗora kunnensa a kan cikin, murya ƙasa-ƙasa ya furta cewa, "Kowa ya kwanci a wannan wajen mai albarka, Allah ya albarkace sa. Ya Rabbu ka kare min shi ko ita da mahaifiyarsa. Allah ka ba mu tsawon rayuwa. Ka kashe mu tare ni da matata. Dan in ɗaya ya tafi ya bar ɗaya ba za mu iya jurewa ba ya Rabbi. Ya Allah ka sa ita ce matata har a aljanna." Murmushi mai faɗi Manar da sake tare da rungume kanshi a cikin cikin nata sosai. Sai kuma ta ‘yar ƙara tana sassautawa saboda zafin da ta ji. Da sauri ya ɗago ya kalle ta tare da faɗin, "Me kuma ya faru?" Murmushi ta masa tare da jan hancinsa ta ce masa, "Zafi na ji kaɗan da na danna ƙaton kan nan naka." Shi ma kallon ta ya da sauri irin sharaɗin nan ya ce, "La'ila, yanzu bestie mijin naki ne mai ƙaton kai? Jama'a ku zo mu taya ta istighfari don Allah." Dariya sosai Manal take yi ta dungure masa kai. "Allah ka iya shan wani lokacin. Wanda bai san ka ba ko sai ya taya banka ana kiranka shiru-shiru, ba san halinka ba ne." Murmushi shi ma har haƙoransa na bayyana ya ce, "Oho dai, ke ma na ga ai hakan kike dai, gwara ma ni ai." Da sauri ta ce masa, "Wacce gwaran, kullum fuska a haɗe. Magana kamar ana maka dole. Allah sai na koya maka surutu." Murmushi ya ce mata, "Yo me ya saura kuma? Allah na tuba bestie. Tsabar magana da kike saka ni a gida da ofis, kullum yawo nake da kwalin paracetamol a gida da ofis da mota." Da sauri ta ce masa, "Kai bestie, ka ji tsoron Rabbu." "Ah, ke ma bestie ki ji tsoron Rabbu. Shikenan. Bara dai na je na dawo za ka yi bayani. Ba dai yau kana nan ba, ko nan da falon ƙasa ba za ka sauka ba. Yau sai kaga asalin koyon surutu mai saka ciwon kai." Hannu ya kai zai cafko ta, ta zille ta fita da gudu. "Tausaya min ki daina gudun nan don Allah. Ɗan tayin bai gama zama mutum ba." Sarai ta ji sa dan sai da ya ɗan ɗaga murya, sai dai bata amsa ba. Ta dai ɗaura hannayenta a saman cikin tana shafawa da murmushi. Ba za a ce ya fito yadda kowa zai fahimta ba. Amma ƙasan maranta ya mata sauri sosai ta yadda ita kanta zuwa yanzu ta sake yadda. Eh, lallai akwai gudan jinin bestinta a wajen. Kofi mai daɗin gaske ta haɗa masa ta juya a kyakkyawan butan shayi na ainihin Chinawan farko. Cike da kyawun kallo ta jera a saman ƙaramin tire ta haɗa da ƙananan cups na butar shayi ta ɗauka. Saman ta hauro. Yanzu ainihin ƙaton glass ɗin window ɗinsu da ya cinye bango guda na ɓangaren balcony ɗin saman ta nufa. Sai da ta danna wani button labulen wajen ya shiga zuge kansu biyu. A slowly ya koma gefe da gefe. Sai ga gilashin da ko bullet baya iya fasawa ya bayyana. Tartar daga nan ma kana iya hango ainihin gidan, musamman sashin Yaya Fauzan da ke maƙwabtaka da nasu. Ido suka haɗa da AA da ke push up ya juya yana kallonta. Kayan da ta basa da su ne dai a jikinsa. Wando tirikwata da riga armless, dukkaninsu kamfanin Nike. Ba ƙaramin kyawu da kwanciya a jikinsa kayan suka yi masa ba. Sun kuma fidda ainihin surarsa, musamman damtsen hannunsa da ke murɗaɗɗu masha Allahu. A saman tebul ɗin da ke tsakiyar kujeru biyu da ke wajen ta ajiye. AA dakata yana kallonta. Dan ita ma ta yi kyau sosai cikin wandon jeans ɗin da ke jikinta da ‘yar top mai gajeren hannu.
Yanda bayanta da ƙirjinta suka sake cika dole ta burge idanun mai kallo. Bestie, kallon fa ya isa, kada fa ka cinye ni. Murmushi da faɗin, da ma zan iya haɗiye ki ai da na yi hakan ko zan samu sauƙi daga abin da nake ji a kanki bestie. Ya yi maganar yana juyawa ya ci gaba da push up ɗinsa. Baki ta taɓe ta da sakin murmushi ta ƙaraso inda yake. Yana kaiwa ƙasa ta haye bayansa tare da faɗin, tun yaushe ka gama haɗiye ni bestie? Ai saura kawai ya rage maka. Murmushi bai ce komai ba. Tana akan bayan nasa ya ci gaba da yin push up ɗinsa kamar baya jin nauyinta. Daga ƙarshe ma sai ta zame ta kwanta da gingina a bayan nasa, a haka ya ci gaba da yi. Har suka caca suka yi wai idan ya yi so 150 yau za ta fita da shi yawo ta bashi ATM ɗinta. Duk abin da yake so ya siyo ko da na duka kuɗin ne. Dariya AA sosai ya ce mata, "Ok, fara ƙirgawa." Haka ya fara ƙirgawa kuwa. A mamakinta ba 150 ba sai da ya 170 ɗin. A hakan ma ita ta dinga roƙonsa ya dakata wai ya gaji, shi ko yana mata dariya. Duk wannan abubuwan da ke faruwa a idanuwan Nibras da ke makale a windo ɗin bedroom ɗin ɗakinta ne tana kallon su. Dan ta nan setting ɗin windo ɗin nata yake. Duk da kuwa tana inda suke ba dan daga bedroom ɗinta take kallon su ba. Da babu yanda za a idan tana nasu balcony ɗin ta gansu. Da farko ma ya yi Fauzan ne a balcony ɗin zaune yana aikin ofis. Yana ganin AA ya fito ya fara motsa jiki duk da dai ba wani ganin sa yake sosai ba. Nan ya tashi ya shige don ya san in har ga wata dole ne zaka ga Zahra. Ilai ko yana shigewar Manal ɗin da ya tashi don ita ta fito wajen. Hawaye ne masu zafi ke fito ma Nibras, musamman da ta ga yadda duk style ɗin da AA zai yi Manal na a jikinsu suna fira da dariya cike da farin ciki. Wani lokacin ma su harƙame da kokawa, ba wai ta damben tsiya ba, irin da ta ma'aurata mara hayaniya da cutarwa. Sun jima a wajen yayin da ita kuma ta jima tana kallon nasu da rashin aikin yi. Har suka sha kofi ɗinsu Manal ta kwashe kayan ta shige da su. Nan ta sake dawowa tana rigimar AA sai ya goya ta. Nan ya duka kuwa ta haye suka shige ciki abinsu ma ba san da ita ba. Labulen ta saki tana rushewa da kuka mai ciwo da zafafa zuciya. Yayin da shaiɗaniyar zuciyar take ayyana mata abubuwa masu yawan gaske akan AA. Ciki har da tunkararsa da abin da ke ranta, don ita kam ta gaji da haɗiyewa. A yanzu dai ta kai gaɓar da take jin komai ma za ta iya yi domin AA. Kamar yadda komai ma za ta iya yi domin Fauzan. Gabaki ɗaya zuciyarta ta kasa bambance mata wa take so a cikinsu, da wa take buƙatar yin rayuwa. Sai ta ci kukanta ta gode ma Allah ta fito domin neman breakfast don wata iriyar yunwa take ji. Ta zo kuma ta tarar da wata soyayya mai ainihin gudana a ƙasa tsakanin Yaya Fauzan da Najima. Suna kicin suna girki a tare cike da farin ciki. Ga dariyarsu na fita cike da nishaɗi. Tsaye ta cak sai kuma ta jiyo Najima na faɗin, "Allah ba zan yadda ba sai na rama love." Shi kuwa Yaya Fauzan na dariya tare da faɗin, "A ashe za ki rame 'yar Zaria." Can sai ga sun fito Najima na binsa da spoon ɗin girki na katako. Shi kuma yana dariya da zille mata. Ko kusa ko alama ba su ga wata Nibras ba, kawai sabga gabansu suke yi. Aiko da gudu ta koma sama tana kuka ta faɗa saman gadonta da rabansa da gyara yau kwana 3 kenan. Sai idan dare yayi a haka take hayewa ta sake kwanciya. Sakin kuka tai tana kiran. Na shiga uku ni Nibras, kenan babu wan babu ƙanan. Mayu sun mamaye ko ina. Allah sai na
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa, ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa.
Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.